Jinjina mai girma wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce mu ya kuma ba mu aron numfashi kasancewa a wannan rana, wanda da yawan mu muna kishin ganin wannan rana. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana Malama Zainab garin Bauchi, wanda Allah ya tabbata mana da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata daraja, ya ƙara mata ilimi mai albarka, kuma Allah ya karɓi ayyukan da take yi da wanda muke gabaki ɗaya. Allah ya samu idan Allah kar Allah subhanahu wata'ala ya bar mu da dabarun mu. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da kasancewa wayannan cameraman din a gaban mu, wayanda ba sa gajiyawa dare da rana ana fama, ba dan suna yi dan su samu wani abu, suna yi ne muna kyautata musu da son dan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sassaka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Kamar da muka kasance a nan, talikin da zan yi, Malama Zainab dai ta yi magana a babban baki. Na yi imani da Allah, duk wacce ta kasance a cikin masallacin na ta tabbatar da Malama Zainab za ta yi wa'azi ne a Hausa. So na yi imani da Allah, in ba jin Hausa ba za ki zo nan. Saboda haka ta yi a wa'azi a babban baki wanda dukkan mu da muke kasance a cikin masallacin nan mun fahimta. Sai dai muna roƙon Allah, wanda Allah ya toshe mata zuciyarta, Allah ya buɗa mata ta gane, ta san me ake nufi da wannan. Mata mun daɗe da bata, sai dai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya dawo mana da hankulanmu. Duk da dai mun sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam akan gaggawa, inna insana kana ajula. Ɗan adam ya kasance mai gaggawa, komai muna so yanzu yanzu, sha yanzu magani yanzu, shine muka dogara ga shi, sha yanzu magani yanzu. Wannan yake sa mana rauni na rashin kyautata zato wa Allah subhanahu wataala. Da yau mun zauna mun duba cewa Allah da ya halicce mu tun muna digon mani, muka zama gudan jini, muka zama gudan tsoka, aka hura mana rai, aka haifo mu, bamu san ma mu wane ne ba, muka waye gari yau, muka waye gari ga muna har a mun balaga. Yau mun zo mun san fari, mun san baki, mun san dai wannan ubangiji ba ubangijin wasa bane. Mun san wanda yake ɗaukan mutum daga jeji ya fito da shi birni, wanda ba kowa bane mai da shi sarki. Ubangijin da yau yake azurta wanda ya ga dama, ya bashi abin da ba a zata ba. Mun san wannan Allah ya fi ƙarfin abin wasa. Mun sani cewa ubangijin rahama, ubangijin ko da yau a ce miki ba za ki aihu ba, ko a ce miki ciwo kaza zai kashe ki, ko a ce waye, yau ki wayi gari sai kiga kuma kin tashi. Mun san likitoci a asibiti, mun san lauyoyi, mun san duk waye. Idan mutum aka zo aka ce ba za ka fita a cikin wani case ba, ko ba za ki warke ba, ko wane ne, duk likitan da ya san abin da yake ma, in dai musulmi ne, za a ga sai ya tafi ya yi sallah raka'a biyu tukunna wani kafin ya zo ya operation. Ba dan komai ba, yana neman yaddan ubangiji, yana neman, yana sanin cewa Allah subhanahu wataala da ya dora shi akan wannan, shi ya masa wannan baiwan. Idan ba Allah ba, da bai kai wannan matakin ba. To me yasa mu mata ba ma yi? Me yasa mu mata ba ma yi? Yau mun waye gari mun ga yadda abubuwa suka riga suka zama suka tushe, abubuwa suka mana tsanani. Misali, yau ana gani kamar ci da ƙyar, sha da ƙyar, sirrar, amma wannan tsanani da muka shiga yanzu, yanzu ne lokacin arziki wasu. Ko mun ki ko mun san, yanzu nan da muke gani abubuwa tun tushe mana, to yanzu ne lokacin arzikin wasu. Gaskiyan al'amari, sai kaga Allah ya buɗa masa. Ke kuma da baki yarda da Allah ba, sai ki riƙa cewa a ina suke samun kuɗin nan, ta ina suke samu? A'a, barawo ne, a'a, dan cult ne, a'a, kaza kaza, saboda mu ba mu yarda da Allah ba. Wannan shine matsalar mu. Yau mun waye gari mun koya, saboda tsabaragen rashin yarda da Allah, mun koya wa kawunan mu hasada, mun koya wa ƴaƴan mu hasada, mun koya wa maƙotan mu hasada. Ya muka yi muka koya musu hasada? Yau idan kin yarda cewa Allah shi yake ba da ilimi, kin yi daidai gwargwadon ki, kin yi wa ƴaƴanki tarbiyya, kin ɗauki ƴaƴanki kin kai su makaranta, kin karantar da su, kin yi waye, duka an gama wannan. Sai yaron ki ya zo fourth position ko fifth position, kina anticipating first position akan yaron, sai ki koya ce yanzu wancan ne zai fika, wancan ne zai fika. Yanzu kai ashe baki yarda da abin da Allah ya baki ba. Wannan da Allah subhanahu wataala ya raya miki ayan, ba su shaye shaye ba, ba su lalace ba, ba su yi waye ba, har kika kai su makaranta, baki kyautata wa Allah zato cewa ubangijin da ya ba mu wancan farzin zai iya ba wannan. Ki ƙarfafa yaron akan wannan cewa to wannan abin da ka samu shine abin da Allah ya baka, kai ma ƴan uwanka addu'an alkhairi. Wannan ma ba ma yi, ba ma yin wannan. Kulle yaumin abin da muke duba shine dole dole sai mun kai matakin da bamu isa mu kai ba. To wannan yana da cikin abin da yake ja mana tashin hankali yau da gobe, sai ki ga muna samun matsala. Yau mun waye gari, yau idan kin samu kin ci, ki sani cewa in Allah ya ga dama, iya bakin rabanki kenan watakila na shinkafa. Next rabanki abin da zai koma shine na masara, shine na masara. Da wannan nake so in bamu wani abin da Malama Zainab ta yi wani magana wanda ya dan taba ni ƙwarai da gaske. Idan kika yarda da Allah, wallahi Allah ya sarki. A nan garin, a baran kira suna ba, a nan garin akwai likita wanda muka san gynecologist ne, ana ji da shi a garin, domin sai da ya mun barazana ido da ido, ya gaya min cewa babu likita gynecologist irinsa a Bauchi.
Result ina ya fito, ni da nake gaban ku ba wata ba. Result ina ya fito aka ce ba zan haihu ba. Result ina ya fito aka ce ba zan haihu ba. Ya gaya min kuma ya ce duk wanda ya ƙarya ne, ba wani ba, ba zan haihu ba, kawai jin haƙura. Ba na matawa, yana cin apple yana kallo na ga da gaya gaya wani abu. Na tashi, ido na yayi jiri, da na tashi da kafa na na tashi zuwa office da bana manta. Shi yake ba da aihuwa, shi yake ba da aihuwa, shi yake ba da aihuwa. Kawai kamar na ce sai na hawaye ya kare daga ido na, sai na ce na imani da Allah ba shi yake ba da aihuwa ba. Ai ya tambaye ni kafin na fito da result din na nuna masa ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa kenan. Qadirun ala ma yasha fa'al ma wannan shine Allah. Idan kika yarda da Allah, Allah ya mana a dukkanin abin da za mu yi. Abu na biyu da nake so ki sani a cikin yanayinmu da muka sani cewa ni kan barayi sun cika, sun taba shigowa gidanmu. Abu Darda ya koya wani addu'a, yana wani addu'a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, duk wanda ya wannan addu'a masifa ba za ta same shi ba. Alaman rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam yakul, la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. A'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata kulli shay'in ilman. Allahumma inna na'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu bi nasiyati rabbi ala siratal mustaqim. Wannan addu'a tunda na riƙe wannan addu'a kullum dai sai na yi, bana mantawa. A kwana tashi ranar kawai sai barayi suka shiga gidanmu. Sai da suka yi suka yi su shiga gidan suka gagara, sai suka ɗebo tamfol ɗin motoci gaba suka bakin ɗin. Kun ga za mu ga haske, wuta zai tashi, za mu tashi. Wallahi tashin da zan yi haka sai ido na ya kai kan wutan NEPA, sai na ce ashe NEPA ne suka kawo wuta, ashe wannan hasken wutan ne. Allah bai sai ido na kai kan lantarki, sai na ce wa NEPA ne suka kawo wuta, sai na koma na kwanta. Sai da aka dawo daga sallan asuba, kafin muka gane makota duk sun tashi sun ji barayi sun shiga gidanmu, amma mu da muke ciki ba mu yadda ba. Wallahi billahi mu kyautata wa Allah zato. Duk halin da kike ciki, duk halin da kike ciki, ki kyautata wa Allah zato. Shine mai rayarwa, mai kashewa, mai azurta, mai talautawa, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, qadirin alamai ya sha fa'alul lima yurid. Allah ya wuce nan wallahi. Abubuwan da muke yi da ba daidai ba, sace-sace, a'a biye-biyen bokaye, a'a yan wani a zo a mana wani siddabaru akan maza, yau mun kauce hanya akan waye, mu kyautata wa Allah zato. Yaro last last, yaro ne ƙarami wannan wanda aka kama su, kidnapper suka kama su a sunansa a Katsina, wanda aka ɗebe su 200 nan, kun tuna shi? Wani yaro ne ƙarami. Shi yasa na fara da yara, mu koya wa kawunan mu, mu koya wa yaran mu, mu sa musu tsoron Allah duk halin da suka shiga. Kar a ce wa yaro is depressed, wato za mu yi a ɗaga wa mutane hankali, ya haƙuri. Muna ganewa? Wannan shi yaron da aka zo aka gangaro an ɗebe su 200, sai aka ga yaron na baya baya, sai yana faɗa da aka masa interview, sai ce ina tuna wani addu'an da babana ya koya min, ya ce Allah zai kare ni idan na shiga masifa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yaro sai su kuya, yana ta yi, yana ta yi, ƙarshe waɗannan mutane sai ya fahimci cewa wannan mai bindigan yana ta gara sauran yaran, bai gan shi ba, bai gan shi ba. Yayi haka ya fahimci cewa baya ganin sa, daga inda ya yanke yana ta tara yara yana gaba. Can sai ya tsaya, ya fahimci sun wuce ba su gan shi ba. Wallahi ba su ga yaron da ba, addu'a ya tare shi. Menene? Mahaifinsa ne ya koya masa ya dogara ga Allah. To mu dogara ga Allah. Malama Zainab, is a pleasure. Wallahi Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka da rufin asiri duniya da lahira. Allah Ubangiji ya ci gamma ya ci malam. Allah Ubangiji ya tsare ki, ya kaura idon makiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon koyi da ita. Allah Ubangiji ya sa ƴaƴanmu su fita. Bara mu ce kamanta ba, Allah ya sa su fita. Gaskiyan al'amari mu sani cewa na yi imani da Allah so ta a nan duka ana kallo sai suna cewa oh da a ce yana ne Malama Zainab, da a ce kanwan ƴarmu ne, kanwanmu ne, eh ƴarmu ne, ƴarmu ne. Kun gane? Be proud, we are proud of her. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya wa rayuwa albarka. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Next idan za ta zo Bauchi ta ga canji. Allah Ubangiji ya sassaka mana da alkhairi, Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya ba mu ikon canzawa. Magabatan da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama, ya kai haske kabarkan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon yadda da Allah da kyautatawa Allah zato. Da wanda nake cewa subhanahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.